Assalamu alaikum warahmatullah masu kallo da sauraron mu, mabiya wannan tashoshi masu albarka na Babullahi TV da kuma Zinatuddin TV, wanda suke yada harkoki na yaban shugaba alaihi salatu wassalamu, musamman abin da ya shafi sha'irai masu yaban shugaba sallallahu alaihi wasallam. Barkanmu da kasancewa da ku a wannan lokaci. Kamar yadda tambayoyi musamman daga gare ku suke ta samun mu akan mas'ala wadda wani daga cikin manyan malamai a ƙasar nan ya ɗauko, ita ce ta halacci ko kuma akasinsa na kiɗa a cikin ƙasida ta yaban shugaba sallallahu alaihi wasallam. To ga mu kamar yadda muka ɗaukar muku alƙawura cewa za mu je mu bibiyi masana, musamman su kansu sha'irai ɗin waɗanda suke da alaƙa da ilimi a cikin harkokin sha'irai ɗin, domin mu ji yaya suka kalli wannan abu ko kuma su a yaya suka san shi, tunda dai mun san yawanci abun ba da ka aka faro shi ba, tunda suka faro da ya aka faro. To alhamdulillahi, a karan farko mun samu kasancewa da ɗaya daga cikin sha'irai waɗanda duniyar yabo ta san su. Malam, muna maka sallama, assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu kallo da sauraro su ji cikakken suna daga gare ka.
Almajirin Muhammad Hafiz Abdullah.
Allah ya ƙara lafiya malam. Akwai al'amari wanda yake ɗan ya mutsa hazo zan ce a wannan lokacin, da kamar daga satuka zuwa haka ko kuma wata zuwa wani lokacin da muke ciki, shine akwai wani daga cikin malamai almaruf, sunansa ko in ce babban limamin ƙasa, Profesa Makari, ya ba da wata fatawa akan kiɗa na amana rashin halaccinsa a cikin ƙasida ta yaban shugaba sallallahu alaihi wasallam. To akwai da yawa mabiya waɗannan tashoshi namu masu albarka waɗanda suna ta turo tambayoyi, ya za a yi wannan tasha da take yaɗa harkokin sha'irai a je a daɗa bincikan malamai a gano masa me haƙiƙar wannan al'amari. To muka ce bayan malamai, sha'iran ma sai mun tambaye su. To a karan farko shine muka fara tattaunawa da kai domin mu ji asali tunda kuka fara wannan ita harka ta yabo, da me kuka dogara kuka fara ta, da irin wannan salo na kiɗa na zamani da ake.
To mu da yake bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala sayyidina maulana Muhammad al-Abu rahmatul alamin, salawatullahi wassalamu alaihi wa ala alihi haqqa qadrihi bi qadar al-azim, innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Da abin da muka buɗe ido a rayuwarmu shine la yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lam hukm Allah fihi. Bai halitta ga dukkan wani musulmi mai hankali ya aikata wani aiki wanda shafi addini ko bai shafi addini ba, ya shafi rayuwa kai tsaye, to har sai ya san hukuncin Allah a cikin wannan aikin. A haka muka tashi. Kuma in kai magana akan hukunci kiɗa, na jijji maganganun da Maulana Prof Hafizahullah a kai, wanda for age ni akan haka nake a baya. A baya duk wanda ya san yarinta ta ma za a ga duk wani abu da shafi irin kaɗe-kaɗe ban fiye cusa kaina a ciki ba, gaskiyar magana. Har aka zo aka fara yaban Annabi sallallahu alaihi wa sallama da kiɗa, wato in ji ba komai ya faratsa zuciyata fiye in ji shi da komai. In ji da mandiri kuma ya faratsa zuciyata fiye da in ji shi da piano. Haka na taso. Ban fara sa kiɗa a cikin yabon Annabi sallallahu alaihi wa sallam ba sai shekarar 2005, lokacin an yi wani studio sunansa Peacock. Salisu Babba Hotoro shine wato yake da wani alhakin kula da wannan gurin. Sai zama duk Lahadi za su yi ƙasidar yabon Sayyidina Rasulullahi kyauta.
Na'am.
To wannan abin kafin na karɓe shi a sa kiɗan ma sai da aka ɗan kai ruwa rana. Wanda ya kawo min aiki sai da ya bani hujja da maganar Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi, hafizahullah, Allah ya ja mana kwanakinsa. Sheikh Sharif Uthman Rabiu Uthman Baba rahimahullah shi yi mata tambaya ko kuma ya sa aka tambaye shi game da hukuncin haɗa yaban manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama da kiɗa. Shai ya yi bayani wato na ilimi da kuma hikima. Zan bar wasu waɗanda suke magana tunda malamai ne duka ɓangaren ilimin, sai in magana hikiman da ya faɗi.
Cewa kiɗa ba a hukunta shi da abin da ya zo da shi. Idan yanzu misali a ce wannan ruwa ne, in ka zubar da ruwan ka zuba giya ta zama robar giya, amma a yanzu a robar ruwa take.
Ruwa take.
In ka zubar da giyar ka zuba manja, ya zama robar manja. In ka zuba manja dama haka, in ka zubar ka zuba ƙasa sai a ce miƙon ƙasan nan. Wato shi abin da ya abin nan ya zo da shi, shi ake hukunta shi da shi. To shi yasa sai wannan hujjar da kuma bakin da ta fito, sai muga cewa lalle wa'annan sun fi mu sanin addini, sun fi magabatan mu ma, su wa'ansu irin zan iya cewa kamar kuduwa ne a cikin al'ummar musulunci. Sai muka yadda muka fara sawa. Ina gaya ma wannan shine asali. Amma har fada bege da yana rayu, Allah cikin shi da rahama, zai gaya maka in yi kasida kiɗa ya kawo min nakanci, in dai akwai mara kiɗa dan Allah zan fi santa. To har kuma ya zo gashi yau yanayin zamani, wajibu zaman ya sa dole mu ma muna sa kiɗa ɗin. Na yi studio shekara 2011. Saboda in na je studio sai in ga sai an gama waƙar fim ko an gama waƙar siyasa ko an gama rap ake cewa ko dai wani waƙar duniya dai ko mai tsafta ko ƙazama, kuma ni ma an zo ɗora yaban manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Na ce ni ko zan yi studio wanda yaban manzan Allah kaɗai za a yi a gurin. Yau gashi sama da shekara 10. Tun 2011 yau muna 2030, shekara 13. Ba a taɓa yin wani abu wanda bai shafi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan studio ba. Yaban manzan Allah kurum ake. Wasu ƴan uwa ma daga ciki har akwai ba sai ba annabi a dole a haɗa ko da waƙar biki ko ƙarshe duka babu. Yaban sayyidina Rasul dan in zai tsaftace wannan tsarin. Na yi bakin ƙoƙari haka. Kuma duk wanda ya sani ba ina magana kan kaina ba, amma ina ba da misali ne saboda magana da zan yi nan gaba. Na'am.
To idan muka
Cewa wato ina rage kuɗin. Ƙwarai ƙwarai, in aka yi kiɗa yi daɗi da yawa, su producers ɗin sun sani zan iya cewa kai wannan kiɗan bana buƙata, a sanja wani wanda bai da hayaniya ko wani abu. In kuma ga an yi mai hayaniya to ƙarfi ne aka fi ba ni buƙata. To idan muka dawo abin da kake magana hukuncin kiɗa, ɗazu na baka dalilai da abin da shehu ya buga hujja da shi. So dole wani zai ce maka yanzu a maganganun da muke, ai dole ana buƙatar asar ne, wato a samu ƙala Allahu ƙala Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallama ko ba yadda za a yi shehu ya magana haka kawai. To amma mas'alar kiɗa a addinance, ni ba malami ba ne, amma lallai karatun yana nan inda yake, ba zai kuma canza ba. Mas'ala ce ta saɓani, kuma ba zai gushe ba har a naɗa duniya ana saɓani a cikin musulunci.
Gaske.
Ba zai gushe ba a karɓa kalla. Har a cikin tauhidi musulmai sun yi saɓani, ba wai cewa Allah ɗaya ba ne, a'a, wasu zaka ga cewa suna da rububiyya da uluhiyya da asma was sifat, wasu kuma suna nan suna da nafsiyya da salbiyya da ma'ani da ma'anawiyya. Kuma kowa Allah zai ce maka ya fuskanta, kuma ƙwaya ɗaya ne Allah. Ƙarewa kenan. Kai ta kai ga saɓani, kai ban son shiga cikin abin da shafi sayyidina Rasulullahi a irin wannan matsala. Janabin mai nauyi ne, amma har a janabi mafi tsarkin nasaban shi sai da aka samu musulmai wasu da gida biyu. To irin wannan matsalan shi ne akan hukuncin kiɗa, kuma hatta shi a Maulana Prof da kuke so ku liƙa bai face wai a daina kiɗa ko kiɗa haramun ba ne a duk maganganunsa. Yawwa, uzurin da dama ni na fara yi mashi tun kan tattauna da shi cewa saddu babu zari'ati, wato ana so a toshe wata ƙofar barna ne. Kuma ina yin magana da shi sai na same shi a haka, saboda ni mun sha yi da shi, da gaske ne baya son kiɗa. Da gaske ne. Kuma bai ganin kiɗa hanyar da za ka iya isar da saƙon Allah a cikinsa. Da gaske ne. Ka gane? Akwai irin mutane, na zauna wani gari a Karakalla wanda liman in zai je masallaci ran Juma'a da kiɗa ake raka shi.
Babban magana.
Eh, ana inna anzalnahu, inna anzalnahu, inna, sai ya zo ya sallah ya gama, zai ya koma bai zai magana ba, zai fito gar sannansa kawai yana muzurai. Sai ya zo zai shiga gida kuma sai fara ce karawa fi lailatul qadar, fi lailat, kaga ba za ka ce wannan babu musulmi ko kuma ka tsaya akan wannan ka ce kai yaki da su ba.
Sun yi huɗuba mai kyau, sun yi karanta Qur'ani, sun yi sallah, sun yi kaza, sai kace dan me za a rako liman zuwa masallaci? Bai ce bai da cikin sallah ba. Ka fahimce ni?
Na'am.
To irin wayannan waɗansu ba za ka iya isa musu sako ba sai da wannan kiɗa ne.
Gaskiya ne.
A irin wannan zamanin da muka tsinci kanmu, Sharif Rabiu Usman Baba shi ya fara harkar piano a Hausance.
Na'am.
A Hausance.
Na'am.
Ya ɗora piano a buga, shi ya fara lokacin ya tuka kawo hujja har kasida yayi, ya Allahu ganar da bayinka. Rabi'u Usman Baba bai taki wasa ba, wato shi ba da wasa yake ba.
Na'am.
Kuma inda da wasa yake kam da abin ya rushe.
Gaskiya.
Shekarar 2013, ranar 18 ga watan Ramadan, a babban masallacin Abuja.
Na'am. Na'am.
Maulana Prof shi ke karanta tambaya.
Na'am.
Maulana Sharif Ibrahim Saleh shi ke ba da amsa.
Na'am.
Ya yi mishi tambaya akan wannan nukuɗan da kake tattauna da ni yanzu.
Na'am.
Hukuncin haɗa yaban manzan Allah da kiɗa. Ko?
Na'am.
Bidiyon yana nan, clip ɗin, ban san ni inda zan gashi ba na ɗauka ba, amma wanda duk yake gurin da su masu taskace irin afaru na shi Maulana Sharif, wallahi za su iya fitowa da shi.
Na'am. Wanda suka ɗauka, eh. Na'am.
Sai da yayi magana minti 4 da saƙon 8 yana ba da dalilansa akan wannan.
Na'am.
Ya ba da hujja da hadisin Bukhari, hadisi mai lamba 5190 na mutanen Habasha da suka zo gidan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ko masallacin manzo Allah ko garin Madina.
Na'am.
Da haka da wannan ya buga hujja, kuma Sharif ya yi faffaɗan bayani na yadda duk mai ji ko mai saurare ko wanda zai gane zai san inda aka fuskanta Allah ne. Ka fahimce ni? Ban mantawa, bayan an gama za mu fita, sai da Maulana Prof ya riƙe hannuna ya ce yau kun fita. Wato mun fita daga zargin da yake na abin nan, saboda yana sanya ban Allah shi yana so.
Allah.
Don ko a maganar da muka shi aka wannan din, sai da ya faɗo ta kasida ne, ya ce wallahi a rana yayi lokacin ne da jinta sama da sau 40. Yace kai ba zan ɓoye ba, sai da zama kawo babu ni in ba wannan kasida.
La ilaha illallah.
Na ji wani kasida kuma duka da kiɗan akai.
Na'am.
Muna office ɗinsa, ya ce ya ji kasida gurin sister shi.
Eh.
Sai ya faɗa sunan kasida, sai na kunna mashi da tishu a gaban shi, sai da tishen ya ƙare sabo an buɗe, ya hawayensa yana zubarwa, saboda ba kiɗan yake ji ba, waƙa yake ji.
Na'am.
Shekara 2014, Maulana Prof ya biyo ta Kano, ya ɗauke ni za mu tafi Asbo Sheikh, ana mawaladin Sheikh a Jigawa, da wasu ƴan uwa a cikin motar mu huɗu ne, ni da shi muna gaba.
Ah. Na'am.
Yake tambaya na, me yasa sai kun yi kiɗa da duk da haka? Sai nake cewa to ai na duba ne ga idan mutum 1000 za su saurari wa kasidan da aka yi, kace su maimaita, ba mai maimaita maka kiɗan sai da maimaita waƙa.
Kiɗa.
Kenan kiɗan kamar mota ce ka tsara mata kaya, in ta zo aka sauke kayan shi ta tafiyar ta.
Ta kai gaba.
Wato wani hanya ne na kamar calling attraction, ka kira tattaro hankalin mutum.
Hankalin.
Pay your attention, a nan ana wani abu.
Ya saurara.
Saboda yanayin zamanin ne zama haka. Mutanen can, wato mun yi wani maulidi kwanan nan a Jaji.
Na'am.
Akwai Halifa Sheikh Sani, Halifan Sheikh Abdulkadir Zaria. Ko? Ɗaya daga cikin shayarin ya zo yi kasida, to ya kunna kiɗa ƙwarai, kiɗan da mu ba ya kai mustawan da ba mu iya fahimta ba mai ake cewa. Sai da aka gama sai wata magana ta hikima, ya ce annabi kenan lokacin da duniya hankali na kwance ana faɗar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a hankali kwance, ya ce amma yanzu da duniya ta zama baragada, kaga a cikin baragadan ba sai ya faɗa annabi auci. Ka gane?
Na'am.
Wato hikima yayi, yana so ya cewa wannan kiɗan yayi yawa, da za a daidaita shi daidai da a samu saƙon.
Na'am.
Yawwa, ka fahimci me nake nufi? Wato kamar saddu zari'a da suke yi na kada jin kiɗan ya shagaltar da ƙwaƙwale da zukata daga fahimtar waye manzo Allah.
Kuma abin da ake faɗa. Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma ana yi a karama kalla, zaka ga har zuwa ake a hazar rawa. Wannan wani yake faɗan labarin nan, na ga suna rawa a tare ana yaba, a ce ai zuwa suke su hazar yadda za su yi tiki rawa a wanda su yi kawai abu kamar wannan. Na'am, to wannan shine a karama kalla. Abu na biyu, ina so tabbatar maka waɗanda suka yi magana nan ba jahilai ba ne.
Na'am.
Malamai ne.
Su waɗanda suka ba da fatawa Na'am.
Waɗanda duk suka yi maganar. Ai na ji Prof yayi.
Na'am.
Na ji Hujjatul Islam Sheikh Shatima Al-Miskin yayi.
Na'am.
Na ji Sheikh Mustapha Adinga yayi. Na ji Sheikh Munir Adam Koza yayi.
Na'am.
Na ji wani babban malami, shi ma ban san sunan shi ba, amma na ga yayi magana akan abari kurum.
Eh, wannan dama shine dalilan da yawa daga cikin masu
Wallahi akan kala ba su nufin a bari gaba ɗaya ne. Suna nufin a rage ƙwarar ragewa. Mas'alar misali, in ka ce to a bari, dole ka kawo nassi cewa haramu ko halal.
Shine zai sa
In mun koma cikin suratul Juma'a aya ta 11, wa idza ra'aw tijaratan aw lahawan infaddu ilaiha wa tarakuka qa'ima qul ma inda Allahi khairun min al-lahwi wa min at-tijara wallahu khairur raziqin. Ayi Qur'ani ce.
Gaske.
Na'am. Ayi Qur'ani ce.
Gaske.
Daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun dawo daga tafiya, wato ayarin fatake ya dawo daga kasuwa. An to ana announce da hanyar kiɗa ne cewa an fa dawo, an ci riba ko an samu kasuwa ta yi kyau. Ana wannan kiɗan, Annabi alaihi salam fa yana huɗu ba, wasu suka watse suka bashi. Shine Allah yake wannan maganar. Suka watse suka bashi. A nan haɗa tijara, kasuwanci da kiɗa da Allah yana nufin shi inda kasuwanci halal ne ko kiɗan ma halal ne. Ina fata gane. An yi rashin daidai a cikin kasuwanci, a rashin daidai a cikin kiɗa. Shine tijaratan aw lahawan ninfaddu ilaiha. Ka gani? Su bar manzon Allah tsi. Allah ya ce qul ma indallahi khairun min al-lahwi min at-tijara. Abin da yake gurin Allah fa ya fi tijara, ya fi wasa. Inda a ce gaba ɗaya za a haramta.
Bari shi za a yi baki ɗaya.
Gaba ɗaya za a haramta. Amma ba a ce a'a ba. Idan muka koma wato mu kalli sunna, akwai hadithin Bukhari mai lamba 949 da hadithi mai lamba 892 a cikin Muslim. Wai na hadisi dai ne. Ko sai da Aisha duka take cewa ina cikin ɗaki tare da wasu 'yan mata su biyu suna kaɗa mandir kuma suna waƙa, inda sai da Aisha. Annabi alaihi salam sai ya shigo cikin ɗakin, ya koma gefe, ya kashin gida, ya kalli bango, bai hana su ba. Ana cikin haka kurum sai ga sai na Bakar ya shigo yana amazamir shaitan fi baiti rasulillah, yanzu kayan kiɗan shi ɗan ne kuma yau a gidan manzon Allah. Sanda suke kiɗan bai hana su ba, amma sai na Bakar musu tsawa ya hana. Manzon Allah ya jiyo yana basusi ya Abubakar, inna likulli qaumin eid wa hadha iduna. Kowace al'umma na da idinta, wannan mu ma idin mu ne. Wato yau ranar idi ce kenan, akramakallah. So kana ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama zai ga ana ba daidai ba ba Na Tunda muna Bukhari kuma za mu kalli hadithin waccan masoyiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko Rubayyi ibn Mu'awwidh, wata ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo gidana, na'am, gadata buni alai, washe garin tarewa ta.
Ya bari. Dan kuma wanda yake shakka.
Tare da ita kuma akwai wasu mata wanda suna kiɗa. Hadisi shine mai lamba 4001 a cikin Bukhari. Ina faɗin address ne saboda yadda rayuwarmu ta zama yau. Karwakalla kar yawa ko wallahi billahi al'azimi, in Annabi zai ce ku daina sallah za mu bari. Dama shi yasa Babu abin da za mu ci Annabi ya hana kuma mu ci gaba da yi.
Dama shi ce yayi.
Babu kwata kwata babu. Muna son manzo Allah ne, waƙan da muke yi don manzo Allah ne. Kiɗan satar zukata ne, wani ƙarƙita kiɗan satar zukata muke sawa a studio mai tsarki, sai mu ci rayuka na masoya Annabi. Shi ɗan ake ne kawai waɗanda suka yi can kirawo su su dawo ta wannan hanyar. Da sun fara jin manzo Allah sai ga sun watsar da abin da ke hannunsu, sun samu manzo Allah kuma.
Gaskiya ne.
Shi kansa Prof yana wani magana a wani audience na bidiyon na farko da gani, yace wallahi da yawa wasu za su ji kiɗan ma, waƙan ma ba su ji kiɗan ba kai. Afwan, za su ji waƙan ba su ma ji kiɗan ba. Kuma haka ne.
Ni ma na ji.
Ba yadda za a yi ga mutum ana zubar da hawaye a karbakan lau.
Akwai manya-manyan malamai waɗanda an saka kira mu, maganganun da suke yi akan waƙoƙin sai ka ga kai ma alfarma aka yi ka shiga cikin tsarin kawai, amma abin ya fi ƙarfin ka, ba aikin ka ba ne. Wallahi muna san annabi ne, wallahi wallahi ya karɓa kallah, wallahi muna san manzo Allah ne. Babu ba wani dalili da sai babu da wani rabo cikin kiɗa da sai mun yi kiɗa za mu cimma wani nasara a rayuwar. Babu, kawai muna san annabi ne a karɓa kallah. Hanya ce mu isar da saƙon annabi, yadda wanda zai je unguwa yakan hau mashin, wanda zai magana da yakan sa kayan sauti, wanda zai duk irin wannan ne kurum.
Gaskiya ne.
Irin wannan ne kurum a karɓa kallah.
Wato ban A cikin bayanin da kai mun, ka tsinka da ni cewa kamar yadda da yawa daga cikin waɗanda suka aiko mana da tambayoyi suna ganin cewa kamar Prof da kuma sauran waɗanda suka yi magana akan matsalar cewa masana ilimi ne, to kuma yau ga shi ga abin da suka fito suke faɗa.
To kaga, na'am. Eh, na'am.
To da haka shine abin ya zama kamar da ɗan ɗaurewa kai.
Wato su abin da ni ma mun maganar. Amma da yawa abin da suke cewa me suka dogara suka yi wannan maganar? Tunda ya ce a bari, wanda ya ce a ba kyau, ba mu yadda ba. Ina fata ka gane. To amma ba mutumin da a cikinsu watakila ya ba da hujjar Ƙur'ani ko hadisi kamar yadda na baka. Ba na nufin duk wani abin da na faɗa sun san shi.
Gaske.
Amma sun tsaya ne. Misali zan baka. A Kano an taɓa yin wani hukunci, aka hana a bawa mata gadin gida.
Gadon gida.
Gadon gida. Ka san me yasa? Gado.
Gado, na.
Eh, in mahaifinki ya rasu, za a raba komai da ke, amma ba za a baki gida ba, ba za ki gaji gida ba.
Dalili?
Saboda sai su zama, za ka ji ana faɗar sa wai magajiya, a ce gidan magajiya.
Ana faɗa gidan magajiya.
Yawa, to in ta zama to mijinta ya mutu, kuma gashi an ba ta gadon gida, ko kuma a'a, mace babanta ya rasu amma ita bazawara ce, an ba ta gadon gida, sai zo gidan su tare, sai zama dandalin tare yan mata da samari kawai. Ina fata gane.
Lallai ina jin
To tun ana abin arziki sai zama an fara nasiya, sai a ce gidan magajiya.
Na'am.
Ka fahimce ni? Shin ya haramta a bawa mace gado gida ne? Saddu babu zari'a ne malaman suka yi. To irin wannan shi ma abin da ke faruwa kenan yanzu. Ina fata ka gane. Irin abin da ke faruwa kenan. To ba su ce maka wai ba wanda fito ce maka haramun ne, a ce ba daidai ba ne, saboda abin ya kai ne. Magana da Maulana Prof akan wannan. Na ce mishi ga abin da ya ce, eh, suna da dalilansu da yasa suka yi haka. Dalilin farko shine su duba babu inda yake zama santar cakuɗewar maza da mata in ana maulidi kamar sanda ake waƙa.
Gaske.
Kuma waƙa in a natsa za a yi, ana zaune ana zubar da hawaye ne. Amma wannan na hargitsin kuma sai ga an to ana tiƙar rawa, mace na bugan nan mace. Kuma buga ya gama gaskiya. Ana muna gani ana yi.
Wannan da ci sosai ma kuwa.
Abu na biyu shine yawaitar kiɗa a cikin yaban annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa kowa so yake zama sha'ir.
Gaskiya.
An ɗauke himma daga zuwa makaranta da zawiya, ga yaro ya taso ba lazimi, ba wazifa, ba zikirin juma'a, ba islamiyya, kuma shi ya ce sha'iri ne shi.
So yake zama.
Yana aiwa in ya zo gumurje ga an gaito malam wani, shi ma an gaito shi, ga yake diddi shi duk ka faɗa su ɗaya.
Ƙwarai ma kuwa.
Ina fata ka fahimce ni.
Ƙwarai kuwa.
A cikin wani in ka warware mar abin da ya faɗi cikin ƙasidun shi, in dai imaninsa ya kai mizani, wallahi ba zai iya bacci ba, sai ya wargaza kasida ya sake ta. Amma tun da ya ga ana ji ana tsalle ana rawa, sai ya ɗauka to shi ma fa yanzu hum rijalun wani hanu rijal. To wannan shine manyan matsalolin da ya sa dole ne malaman, in ba su suka yi magana ba, in maƙiyanmu ne suka yi, amma ba kula su. Muna da tarbiyya da aka yi mana akan kalla ba dan wannan tambayoyin naku wallahi ni ma da ba zan magana ba. Shine idan magabatan mu suka ce eh, dole mu ce eh. In suka ce a'a, dole mu ce a'a. Ina fata gane. Amma sarƙaƙiyar wannan abin ta isa har tana nema kuma ta haifar da rashin jituwa tsakanin wani sha'ir ya kira ni yana hasada suke mana dan abin da ake liƙa ce me za su yi da shi? Sun fi ka kuɗi, sun fi ka alfarma, sun fi ka isa, sun fi ka riga, sun fi ka abin hawa, sun fi ka gida. Ba shi ba ne. Dole ne a duba dai wani abin mu da yake masuliyar mu mu gyara.
Yau maimakon idan ya zama cewa gyara ne, to a gyara maimakon bajewa baki Yawwa.
A gyara. A gyara abin. Amma karmakalla wani abin in baka baje din ba zai gyaru ba. Kamar gidanka ne ka ga ya gama ragargajewa, Ya za ka yi da shi?
Can ya tsage, can ya tsage.
To ni ina ga abin da suka ƙoƙarin yi kenan, wanda za ka ga musamman 'yan uwanmu da suke kudancin Najeriya. Wani waƙan ko wani rawan sai kiɗan ya saka har sun mamanta da cewa saƙon addini ake isarwa. Ka ga mace da ɗan kamfai tana tikar rawa tana waƙan musulunci.
Sai matsala.
Ka fahimce ni? Duk da waɗansu na kallon wannan abin a matsayin wani abu, wasu kuma na kallon sa wani abu ba. Ina ƙara maka magana, Prof. Shekarar 2016 ni na gayyato shi wani maulidi a nan Kano. Irin wannan tambayar aka yi mishi a gabana. Sai ya ba da amsa da mafi girman abin da za mu gani.
Shi ne wani.
Sai ya ce da wanda ya ce, bari baka hujja da abin da Shehu Ibrahim ya ba wani hujja da shi. Radiyallahu anhu. Wani ya tambayi Shehu yaya za mu iya jin kaɗe-kaɗe, shi ba ma na ba annabi ba, na zamani tambaya.
Na'am.
Eh, to wanda ya tambayi matashi ne. Akwai mutumin Murtaniya tare da Shehu Rabbani. Shehu sai ya ce, kai haramun ne ka ji.
Shi mai tambayar.
Eh.
Na'am.
Amma inda ka haramun, inda Rabbani ja'izun wa indi wajibun.
To.
Shi Rabbani ya halatta ko ya ji ko ya bari.
Ko ya bari.
Ni ko dole ne ma in ji. Eh, Mukami ne kawai.
Wajibi. Na'am.
Mukami ne za su rarrabe me kiɗan me wannan. Ko? An yi haka da shi a Paris ko? Yana fal anwar wal anwan wal raqas wal ghina tudhakkiru arbab al basair bil qusam. Da kiɗe-kiɗen da raye-rayen da waƙan da light disco light ɗin da suke hawa suna dukkaninsu, in dai zuciyarka tana aiki daidai, annabi za su tuna maka.
Gaske.
To wannan shine. Idan mun dawo irin, akwai wata mata, sunanta Izzatul Mina. Tarihi tana nan a cikin Siyaru A'lamin Nubala, Zahabi ya kawo. Wacce ita take hada kamar piyanon da ake ta hada wannan da wannan da wannan irin kayan da kiɗa da kala-kala. Ana yi, tana yin waƙoƙin Hassan ibn Thabit, tabi'a ce. Tabi'a ce a karɓar kallahu, sahabbai na kallanta. Ko? A zamanin nan kuma zan iya cewa mun ji ƙamshin Sayyidatul Ghannan al-Arab wacce take Misra, wadda Maulana Shehu ya nuna wata babbar karama a kanta. Ban so shiga irin wannan abubuwa ɗin ko? Eh, ban so shiga. Bukatun mu dai shine wato sha'irai su daidaita kawunan su, magana gaskiya. Wannan ba kiɗan ne muradi ba. Almuhim shine abin da za a faɗa manzon Allah. Ba dole ka zama malami ba, amma wajibi abin da za ka faɗi ya zama ilimi. Mu koma makaranta, in ba za mu iya bai nauyi mu kusanci malamai. Amma ka mai da wanda zai baka sai ce abokin gaba ka, ta za ka iya bada abin da ake buƙata a cikin kuma da'irar ilimi? Kana so ka yi magana amma baka san abin da za ka faɗi ba. Ai ba zai yiwu ba.
Gaskiya ne.
Ba zai yiwu ba. Da haka wannan ni ya magana da zan yi kenan, amma wannan a karbakan zai zama kamar ilan ne a cikin maganar da muke da Prof. In Allah yadda za mu haɗa wa su sha'irai wani workshop za a yi ko mu'tamar ko na wuni guda ko kwana biyu akan yaban Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Mutum da yawa musamman mai muke yi, su wane ne mu, kuma ya ake so mu zama a cikin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Kansu ce abin da shi mafarkin sha'iri ne, sai dai ba da irin wannan sigar ba ko? Ba da irin wannan sigar ba. Akwai littafinsa da nake da shi tun daɗewa, Khulasatul Ishiriniyat. Wato gaga yadda ake gaba ɗaya aka ce ishiriniyat, wato kamar daga shekara 20 zuwa 30 aka yi abu. Amma in ka gama maganganun da ke ciki cikin haƙƙin Annabi sallallahu alaihi, abin zai taima da hankali. Ya yi littafi Sha'irar Rasul, wanda ban san ko sha'irai suna Irin bibiyar wani abin zai baka sha'awa. So duk za mu zo mu yi maganganu kala kala in Allah yadda akan wannan, tunda dai an riga an buɗe bakin, babu yadda muka iya. Muna fata abin da muka faɗa ya zama dan Allah muka faɗi, kuma wanda zai ji mu ji mu dan Allah. In baka fahimci muka ci ba ƙara ji, amma ba mu da komai a ranmu sai manzon Allah. Wallahi muna son annabi kawai, shi kenan. Shi yasa muke waƙa, babu abin da muke nema bayan ƙaunar mu ga manzon Allah cikin waƙa, sallallahu ta'ala sallama. Inda akwai wata hanyar tafi waƙa za mu iya amfani ta mu yi ta'abirin ƙaunar da muke wa annabi, da mun yi amfani da ita, amma ita ce matakin ƙarshe. Masu salamu alaikum barakatullah.
Masu kallo da sauraron mu, kun je yadda tattaunawar mu ta kasance tare da Sayyid Ambassador Sayyid Muhammad Hafiz Abdallah akan wannan mas'ala wadda da yawan ku kun turo mana da tambayoyi akan ta, kuma na tabbata an samu waraka a cikin wannan bayani, wanda bayanin malam idan an fahimce sosai yana nuna cewa shi Prof ba ma wai yana haramta abin ne fa baki ɗaya ba, a'a, ƙoƙari ne na kawo gyara. Duk maganganun da Prof yayi ƙoƙari ne na kawo gyara, amma ba yana nufin haramcin abin ba ne kamar yadda da yawan ku kuka fahimta wannan mas'ala. Muna godiya ƙwarai da bibiyar mu da kasancewa da ake yi da mu a kowane lokaci. Malam, mun gode da babu lokaci da
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ci gaba da kasancewa da wannan tashoshi masu albarka. Mun gode, sai wani lokaci insha Allah.